Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallo da sauraronmu a cikin gidan talabijin na Africa TV, a shirinmu na ɗabi'u na gari muke muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shirye-shiryen da suka gabata mun tattauna da dama akan ɗabi'u na gari, kan muhimmancinsu, akan wasu jigogi na ɗabi'u na gari wanda ya kamata mutum ya kasance yana da su. Shirin da ya gabata mun yi magana akan wasu muhimman ɗabi'u, tun daga haƙuri da wadatan zuci da riƙe fushi da yafiya, wayanda suke idan mutum ya mallake su da yarda Allah subhanahu wa ta'ala zai samu wato jigogi, zai samu wani ginshiƙi ƙato wato mai girma na ɗabi'u na gari. A yau za mu ɗora daga inda muka tsaya domin mu ci gaba da ambato wasu ɗabi'u na gari da ya kamata a ce mutum musulmi ya sifantu da su, ya kasance yana da su, sun zama ɗabi'a da mallaka zuwa gare shi. Yana ta ƙoƙarin kullum ya ga cewa ya ƙara samun wato ci gaba a cikin ɗabi'un shi. Yadda kake son ka ci gaba kullum a harka ta duniya, a harka ta kasuwanci, a harka ta kaza, a kuɗi, a mukami, wajen aiki, to ya kamata a ce kana da dagewa da ba da himma wajen cewa kullum kana samun ci gaba wajen wato ɗabi'u na gari. Kullum kana tafiya zuwa ga kamala. Mu ba cikakku ba ne, kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kamula min rijali kathirun wa lam yakmul min nisa'i illa Aisha wa Khadija wa Maryam binti Imran. Da haka da yawa daga cikin mazaje sun cika, kenan akwai wanda suke sun cika saboda ɗabi'unsu da imaninsu. To mu ma muna ƙoƙarin mu samu wannan cika ɗin. To da haka kullum ƙoƙarinmu shine ya za a yi mu ƙarfafa ɗabi'u na gari, mu tafiyar da munanan ɗabi'u a zukatanmu, a ɗabi'unmu, a rayuwarmu, a mu'amalarmu da mutane. Yau za mu yi magana a kan wata ɗabi'a wadda take tana da muhimmanci sosai, wadda da yawa takan jawo zubewan kiman mutum idan wato yakan yi ta, idan haka kuma takan jawo wato fushi da gaba da yankewa juna idan mutum ya sifantu da ita bai sifantu da wato akasinta ba. Ita ce ɗabi'an jidali da jayayya, wato cece kuce da magana. Da yawa daga cikin mutane za ga an zo an samu majalisa, an samu wani wuri an zauna, a ɗauko wata matsala wadda ba ta da wani asali a addini, ba ta da wata fa'ida saninta, A dinga rikici a kanta, mota kaza da kaza wacce tafi kyau, har ya kai an sa kuɗi, to idan ba kaza ba ne kaza ya fi. Idan a dinga rikici da jayayya akan wannan maudu'in, ya kai cewa ƙarshe an yi rikici har zukata sun fusata, sun tafarfasa, ya zama bai magana da ɗan uwan shi saboda wannan rikicin. Rikici ne na siyasa, ko rikici ne na wata matsala ta wato abubuwan duniya, ko rikici ne ta cewa ka ce kaza yafi, na ce kaza yafi. A dinga rikici akan abubuwan da ba su dace ba. Idan Allah subhanahu ta'ala ya yi magana akan cewa har kafirai waɗanda ake neman su shigo musulunci, an ce wa jadilhum billati hi ahsan, ka yi jayayya da su da abin da yake mai kyau, da liga mai kyau, da yare mai kyau, da magana mai taushi. To ina ga wanda yake dan uwanka musulmi akan abin da ba wani abu ba ne, bai da alaka da wato addini. Za ka ga wani lokaci an zo akan maudu'i na siyasa, akan matsala ta siyasa, amma a dinga daga harshe akan shi, a dinga kaza, jam'iyya kaza ta fi jam'iyya kaza, dan jam'iyya kaza, har ya kasance an yi gaba saboda wannan, an yanke alaka saboda wannan. Da haka dan uwa, yar uwa, mu guji jidali, mu guji jayayya, mu guji cekuce, mu guji wato duk abin da bai da muhimmanci. Kamar yadda muka ambata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda iman da Allah da ranar ƙarshe ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Alkhairin nan shine duk abin da zai amfanar da kai lahiranka ko duniyanka. Shari kuma shine wanda ba haka ba. Abin da ke tsaka-tsaki muka ce, malamai suka ce wanda ba alkhairi ba shari a ciki, shi ma baya halatta ka faɗa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Da haka aji alkhairi ke fito a bakinka. Me yasa za ku dinga rikici akan mota kaza ko gida kaza ko Alhaji wane ko siyasa ko jam'iyya kaza? Me yasa? A zo a ta majalisi a ta yi, sai kaga wa da ƙani ko wani tim na ƙwallo, wa da ƙanan shi sun samu saɓani, ba sa magana, kawo waye, duka family an samu matsala, makwabta an samu matsala, saboda wannan yana tare da wa'annan, wannan yana supporting din wa'annan, wa'annan suna supporting wa'annan. Me naka a ciki da zaka tsaya ka bata lokacinka? Wannan baya cikin ɗabi'u na gari, mutum ya dinga bata lokaci, yana tafiyar da lokacin shi akan jayayya wadda za ta kawo wato tafarfasan zukata akan abubuwan da ba su ba ne. Ya ce wannan yafi, wannan yafi, menene? Shikenan yafi, a tafi. Me yasa za mu tsaya muna rikici akan irin waɗannan abubuwan? Don haka barin jayayya da jidali yana taimakawa wajen tsarkake zukata, ya sanya ɗabi'u su kasance masu kyau. Mutum ya kasance ko da shiru, baya magana sai inda ya kamata ya magana, ya yi shiru inda ya kamata ya shiru, ya yi magana inda ya kamata ya magana, ba tare da jayayya ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da malamai suka inganta shi yake cewa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni ne shugaban wani gida a cikin tsakiyar aljanna ga wanda ya bar jayayya ko da ko ya kasance na da gaskiya. Shi ke da gaskiya, amma zai shiru, ba zai ci gaba da jayayyan nan ba. Wannan abin da nake magana, ina ga jayayya, ana magana har a harkar addini, har abubuwa masail na addini, kada ka yi jayayya. Jayayyan da ake addini, kamar yadda malamai suka ambata, kamar yadda Imamu Nawawi ya magana a cikin Azkar, cewa ita ce wadda kana ganin cewa dan uwanka zai kai zuwa ga fahimtar wani abu na addini, sai ka mai bayani, idan ya ja ka ƙara mai bayani, ka kawo mai dalilai domin ya fahimta. Amma duk abin da ka san ko da na addini kana ganin kana yi ne domin kawai ka ce ai kai ka hau saman shi, ka kashe shi da hujjoji, ka hana shi magana, to wannan ba ɗabi'a ce ta magabata ba, ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. Domin me? Duk abin da zai jawo ka ji cewa kai kana son ka taimaki kanka, abu ne da ya shafe ka, to kada ka yi shi. Amma idan ya shafi addini, kana so ka taimaki addini, kuma kana ganin cewa mutumin zai fahimta, domin ko jayayya ta addini idan ka fahimci cewa ba zai fahimta ba, to kada ka yi, domin Allah subhanahu wa ta'ala ce wajadilhum billati hi ahsan. Da haka barin jidali, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mafi wato kiyayyar mutane wajen Allah, abghadu rijali ila Allah al-aladul khasim, shine mai jayayya, mai cece kuce, mai riƙewa an yi jayayya ba zai yi shiru ba, ya dinga yi ana. To wannan mafi munin mutane a wurin Allah subhanahu ta'ala. Don haka dan uwa, yar uwa, mu guji wato ɗabi'a ta jayayya, mu lizimci yin shiru da kuma wato barin duk abin da zai kawo mana wato tafarfasan zukata tsakaninmu da 'yan uwanmu, zai jawo magana, zai jawo surutu, zai jawo cece kuce.
Yana cikin ɗabi'a ta gari wadda za ta taimaka kuma ɗabi'unka na gari su tabbata, shine kasance kana tawasi, wato ba wasu shawara akan su yi haƙuri, ba wasu shawara akan su yi ɗabi'u na gari. Kamar yadda muka ambata, manzon Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kenan suna ƙoƙarin wa junan su wasiya da ɗabi'u na gari. Kullum suna faɗakarwa akan cewa a kiyaye ɗabi'u na gari, a yi gaskiya, a yi haƙuri. To za ka ga mai irin wannan ba za ka same shi ya faɗa a cikin munanan ɗabi'u ba. Idan ma ya faɗa nan nan zai tuna ya ga cewa shi yake umarni da wa'annan. Don haka wani yana cikin jigogi na ɗabi'u. Wani babban jigo wanda muka rasa shi a cikin ɗabi'u na gari shine karɓan nasiha. Tana da ɓangare biyu: kai wanda za ka yi nasiha, wace irin nasiha za ka yi, ya za ka yi nasiha, da kai wanda aka yi wa nasiha. Kafin mu je ga wanda zai yi nasiha, kai wanda aka yi wa nasiha ya kamata ka karɓi nasiha ta koya ta zo maka. Ko da ya faɗa ba daidai ba, kai ka kalli manufan shi da yake so ya faɗa maka. Ya faɗa da faɗa, ya faɗa da zagi, ya faɗa da magana mai taushi, mai tausasawa, ka karɓa duk wanda ya maka nasiha. Saboda me? Duk wanda ya baka yi maka nasiha ya maka kyauta ne na aibobanka. Shi yasa aka rawaito daga Umar Khattab yake cewa rahimallahu ra'an ahda ilayya uyubi. Ta Allah ya ji kan mutumin da ya mun kyauta na ɗabi'una, na munanan ɗabi'una. Ya faɗa maka cewa kaza bai da kyau, wani abin da kake bai kamata ba, ya kamata ka canza kaza. Za ka ji daɗi domin idan ka karɓe su ka gyara wannan ɗabi'un da ya faɗa maka, shikenan ka fitar ga wannan matsala. Ba abun fushi ba ne, domin me? Kai ba cikakken mutum ba ne, kai kana da tawaya ko yaya kake, domin kai ba mala'ika ba ne. Kenan ɗabi'a ce, wato normal abu ne wanda yake sananne, za ka iya kuskure. To don an ce ka yi kuskure, me? Ba wani abu a cikin idan an ce kana da kuskure, ba wani abu idan aka ce ka yi laifi, ba wani ce idan ba ka yi daidai ba, eh ban yi daidai ba, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mun, zan gyara. Wannan shine ɗabi'a ta gari. Amma idan mutum ya maka gyara ko aka maka nasiha ko aka maka bayani, ka dinga wato fushi, kana kumfan baki, kana ɗaga jijiya ta wuya saboda ganin cewa kai waye isa, me yasa za a ce maka kaza, me yasa za a ce kaza, waye? Ba wanda baya kuskure, ba wanda baya kuskure. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a harkoki waɗanda suke na shari'a, waɗanda kuma aka yi mashi wahayi akan shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci yakan ba da ra'ayi, ya kasance ra'ayin nan ba shine daidai ba, kuma a faɗa mashi ya canza ra'ayin shi ya koma ra'ayin da yake daidai. Ina gare ka kai, me ka ci, me ka taka da ba za ka karɓi gyara ba? Don haka karɓan gyara da wato nasiha da za a maka akan wasu abubuwa da kake yi ɗabi'a ce ta gari. Abin da ma ya kamata a ce kana farin ciki ga duk waɗanda suke makwabtanka na kusa da kai, wanda za su kira ka su maka nasiha, su maka irshadi, su maka bayanin cewa wannan ɗabi'a taka bata dace ba. Za ka ji daɗi. Kuma idan mutum mai sarauta ne ko mai mulki ko jagora, ya kamata waɗanda suka zo suka mashi bayani akan ɗabi'un shi na gari munana suka ce ya gyara, ya fi taimaka musu, ya fi kusanto da su fiye da waɗanda za su yabe shi yabo na ƙarya su tashi su tafi. Domin waɗannan ba za su taɓa bayyana maka aibinka ba, amma waɗanda suke bayyana maka aibinka kullum za ka yi ƙoƙari ka tsarkaka daga waɗannan aiboban, kuma ka san cewa kana da laifi, za ka gyara, za ka tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Idan ka cutar da wani ɗan uwa ne musulmi, ka je ka bashi haƙuri, ka gyara tsakaninka da shi. Don haka suna kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, sannan suna kusantar da kai zuwa ga mutane. Idan kai mai mulki ne, kana son jama'a su kasance tare da kai, to wayannan masu faɗa maka wayannan abubuwan naka suna kusantar da kai zuwa ga mutane, domin za ka gyara ɗabi'unka, ka ƙara kusanci da mutane. Wayanda suke yabanka suna dannewa, suna nisantar da kai, sun da kullum suna nuna maka cewa abubuwan da kake yi daidai ne, ba wani kuskure a ciki, sai ka tafi akan haka, kai kuma ka yarda, bayan kuma kana cutar da wasu daga cikin musulmi, kana ɗabi'u waɗanda ba su dace ba, ana cece ku ce a cikin gari, ana faɗanka da su, amma kai ba tare da ka sani ba. Don haka karɓar nasiha ga duk wanda ya maka nasiha, wannan shine ɗabi'a ta gari. Kai kuma wanda za ka yi nasiha, ya kamata a ce ka san lokacin da za ka yi nasiha, lokacin da ya dace a yi nasiha, yanayin da ya dace a yi nasiha, a wurin da ya dace a yi nasiha. Dole ne ka san waɗannan abubuwa guda uku. Bayan wannan saƙon za mu ci gaba.
بماء المكرمات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا على ساق الفضيلة مثمرات.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai.